Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa da abokan arziki. To, barkanmu da war haka. An rantsar da kwamishinoni jiya, to alhamdulillahi, muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya. Allah kuma ya yi riko da hannayensu. Ya kamata kuma ku gane cewa ba wai an ƙi saura ba ne, ba wai sauran ba su yi abin da ku kuka yi ba. Akwai wanda ma sun yi abin da ku ba ku yi shin ba, amma idan aka ce rabo, to babu abin da ya fi ƙarfin rabo. To da haka muna kira da babban murya da kar ku zamto marowata masu kyaman jama'a, kuma kar ku zamto masu yawan kuka wanda ba sa yi wa Allah godiya. Wannan abu an kawo ku ne, ko kuma kun zo Allah ya kawo ku domin ku ba da gudumawa kyakkyawa don ƙasar da kuma mutanen ƙasar, kuma saboda demokuraɗiyya. Ku san cewa demokuraɗiyya ce ta kawo ku, ku mutunta mutane, ku daraja su, ku martaba su. Sannan idan Allah ya fore, ya kamata ɗan isanin nan, tunda muna demokuraɗiyya ne, ku ringa yi wa al'umma. Wannan shine zai ƙara mana mutuncinmu da kima da daraja da martaba na wannan gwamnati, kuma zai ƙara shi mai girma gwamna kansa mutunci da martaba. To muna ƙara kira da babban murya, banda walakanci, walakanta mutane da walakanta 'yan siyasa. Idan duk wanda muka gani yana da wannan, to bai fi ƙarfinmu ba. Babu kowaye, babu wanda za mu riga idan mun ga ya tafi wannan layin. Dan ba a kawo ka don ka ci mutuncin mutane ba, ba a kawo ka don ka walakanta mutane ba, ba a kawo ka don ka kaskantar da mutane ba. Ka sani Allah ne ya zaɓe ka ya baka, ba wai ka fi saura ba ne. To da haka duk mutumin da zai taɓa kimar mutane kuma baya taɓuka wani abu alkhairi, to muna masu tabbatar masa da cewa da yardar Allah muna nan, kuma komin girmansa za mu feɗe shi, za mu gaya masa gaskiya lillahi wa rasulihi, domin babu abin da ya haɗa mu in ba demokuraɗiyya ba. Kyauta ce kuma ta Allah. Wasu ba su yi komai komai ba akan abin da wasu suka yi, amma Allah haka ya ga dama, haka ya ga iko zai yi. Ba wai ko kun fi waɗanda ba samu ba ne, ba wai waɗanda su ba samu ba ne an ƙi su, babu wanda aka ƙi. Allah bai ƙi kowa ba, Allah bai ƙi su ba, sannan kuma mai girma gwamna bai ƙi su ba. Da haka haka Allah ya kaddaro da kaddararsa, ku kuma ya kamata ku zamto mutane na gari na ƙwarai. Da Allah ku ba wa demokuraɗiyya gudumawa da al'umma gudumawa. Yawwa, da haka kuma ku yi lillahi wa rasulihi. Banda rena ɗan adam, banda nuna wata isa ta banza da ta wofi da wani ɗinkaho na banza da na wofi. Muna nan daram dam dam. Duk wanda ya shiga wannan layin, da yardar Allah za mu fito da shi mu kuma in Allah ya so ya yarda. Allah ya mana da kansa, Allah ya riko da hannayenku, Allah Ubangiji ya ba ku iko da dama na gudanar da wannan aiki na gwamnati, kuma Allah ya sa ku kawo gudumawa mai kyan gaske wanda za a ci gaba da alfahari da ku. Saura wanda ba samu ba su yi haƙuri, Allah yana nan, kuma lokaci zai zo. Yanzu ba a ma yi komai ba, da yardar Allah kowa ya kwantar da hankalinsa, tabarmar gwamnati tana da faɗi, tana da faɗi ba ma kaɗan ba. Da aka yi haƙuri, kowa ya kwantar da hankalinsa, bi iznillahi, da yardar Allah layi zai iso kowa in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum.